Bayan soyayya da ni, daga ƙarshe ya auri mahaifiyata kashi na biyu. Ina kwance a asibiti, amma mutumin nan so yake ya ƙarasa ni, so yake ya kashe ni, domin irin yadda yake shishshige wa mahaifiyana. Komai za ku ga yana yi gaba-gaba. Ita kuwa mahaifiyana da alama kamar ta zurfafa a soyayyan wannan bawan Allah. Bata san shi ne ya lalata wa ‘yarta rayuwa ba, bata san ya riga da ya raba ‘yarta da budurcinta kafin nan ya zo ya aure ta ba. Ni dai kawai kwance nake ina jinya, amma kuma baƙin ciki sai ƙara cusa min yake. Da alama ma ba shi da kunya, babu ruwan shi, kamar bai san ni ba haka yake rayuwa da mahaifiyana a wannan asibitin. Bayan na shafe sati ɗaya a asibiti aka sallame ni. Ga ni nan dai kullum sai ramewa nake yi. Ga messages da kiran barazana da yake sa ake min, akan idan na kuskura na tona masa asiri na sanar wa mahaifiyana abin da ya faru, sai ya yaɗa wannan bidiyon da yake da shi nawa. Ban san ya aka yi ya samu bidiyo na ba, ban san ko ƙarya yake yi yana da bidiyo na ba, tunda ba a hayyacina nake lokacin da ya yi abin da ya yi da ni ba. Ban san yana da shi ko ba shi da shi ba. Amma ana ci gaba da mun barazana. Duk hankalina ya tashi. Sabida haka ne wallahi a jarabawar mu ta ƙarshe na gama makaranta, yawanci carry overs na samu. Sauran courses ɗin da na wuce kuwa, wannan irin za ku ga daga D sai D. Babu wani ko C ko B ko A. Ga shi nan dai ya lalata min rayuwa. Na gagara mai da hankali na yi abin da yake gabana. Ga barazanan da ake min, ga mahaifiyana ta ɗauki soyayyan duniya ta ɗaura mishi, ni kuma ga son da nake mishi a raina. Duk da yanzu soyayyan da nake mishi ya riga da ya juya ya zama tsana, amma kuma idan na tuna irin yaudaran da ya mun, da ma wata ya je ya aura ba mahaifiyana ba. Wato ce min yayi zai yi aure, amma kuma bai sanar da ni mahaifiyana zai aura ba. Har ya yaudare ni da sunan cewa idan ya yi auren zai dawo ya zo ya aure ni. Ni kuwa da yake shashasha ce, na ci gaba da amincewa da shi, yana ta ɗaura ni a keken ɓera. Ganin irin halin da nake ciki, kullum mahaifiyana sai ta tambaye ni me yake faruwa, me yake ramar da ni. Sai dai in nuna mata babu komai. Har mahaifiyana take sanar da shi cewa dama akwai wani wanda yake nema na a makarantar mu. Sai dai ta lura yanzu ya daina zuwa. Sai yake tambaya na lafiya ya daina zuwa, waye sunan wannan? Wai ya ƙura min ido yana tambaya na waye sunan wanda yake nema na. Kamar in buɗe baki in sanar da cewa sunan shi wane kaza, ko kuma in ce ai ga ka nan a zaune. Amma tuna irin son da mahaifiyana take mishi, sannan kuma tana da ciwon hawan jini, na ji tsoro, sannan ga barazanan da ake min. Haka ya sa ni na ji tsoro saboda kar in zo in sanar mata wani abu ya faru da ita, ni in rasa mahaifiyana. Ban jima da rasa mahaifi, har yanzu ina cikin zafin rashin mahaifina, balle kuma irin halin da nake ciki. Na san da mahaifina na raye da duk wannan abun bai faru ba. Don haka shi ya sa na ja bakina na yi shiru, na ce da shi mun rabu a gaban mahaifiyana. Bayan na shiga ɗaki na ga text message ɗin shi ya sake turo min. Abun ya ƙona min rai. Haka ya sa bayan washe gari ne na tafi gidan su aminiyata. Ita dai ta samu ta gama, ba ta da matsala, ni kuwa matsala dole sai na ƙara shekara a makaranta. Nake sanar da ita cewan ga abin da yake faruwa da ni. Sai ta ce min ai wannan mutumin ni ne ban san shi ba. Mugun manemin mata ne. Hasali ma duk wani course ɗin da ya ɗauka, to wallahi rabin matan wannan level ɗin to sai ya kwanta da su. Domin idan kina son ki ci course ɗin shi cikin sauƙi, to ki ba shi haɗin kai. Wallahi da ta faɗa min wannan maganar hankalina ya sake tashi. Kar ya zo ya je ya ɗibo wani cuta ya zo ya ɗiba wa mahaifiyata. A nan ne aminiyata take sake sanar da ni da cewa ai ita ma ya so ya neme ta, amma kawai ta mishi kwana-kwana ne. Sai dai ban sanar da aminiyata da cewa ya riga da ya raba ni da budurcina ba. Kawai sanar mata da cewa nema na da ya yi da kuma abin da yake faruwa yanzu. A nan dai aminiyata ta bani shawara, ta ce da ni idan har ina son mu samu evidence a kan shi, dole sai mun nemi wata a makarantar, maybe wanda ya taɓa nema. Mu samu, sai mu samo evidence a kan shi, sai a nuna wa mahaifiyana. Da farko shawarar ya mun, amma kuma idan aka nuna wa mahaifiyana wani abu ya je ya same ta fa?
Zan yi? Ina cikin tsaka mai wuya, don Allah ku bani shawara. In amince da yanda aminiyana ta ce min mu samo evidence a kan shi domin a nuna wa mahaifiyana ko za ta rabu da shi, ko kuma in yi shiru. Amma kar ku manta an ce shi mugun manemin mata ne. Sannan kusan duk wata ɗaliban da ta ɗauki course ɗin shi, idan ba Allah ne ya kare ta ba, sai ya nemi ya sadu da ita. Ba na son garin neme-nemen matan shi ya je ya ɗibo wani cuta ya sa wa mahaifiyana. Sannan kuma ba na son na nuna wa mahaifiyana ga abin da yake faruwa ta kamu da wani cuta. Don Allah ku bani shawara in fito wa mahaifiyana a sawwaƙe in nuna mata wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Domin dai na san ta ɗauki son duniya ta ɗaura mishi. Ko yayyina ba lallai ta saurare su ba. Amma don Allah ku bani shawara, ya zan yi? Ina cikin tsaka mai wuya. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah don Annabi ka riƙe opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya, ko ka min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. A can zan fi amsawa da gaggawa. Sannan kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗinmu, link on my bio. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.